One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Salamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. To ku dai haƙuri, yau dai na fito zan yi abin da ban taɓa yi ba. Amma a zahirin gaskiya dole wannan karan a yi magana saboda tura ta kai bango. Ina da tabbacin cewa tura ta kai bango. Kuma ba akan kowa zan yi magana ba, akan mu 'yan adam. Mu 'yan adam akan mu zan yi magana. Ba ma yi wa kanmu adalci, wallahi ba ma yi wa kanmu adalci. Akwai abubuwan da da yawa son zuciya muke yi, amma ba ma adalci wa kanmu ko guda ɗaya. Barin tafi muku direct kan magana, zan yi magana akan wannan bawan Allah masoyin Adam A. Zango baki ɗaya. Maganar da Adamu ya fito yake akan cewa ga abubuwan da yake faruwa da shi kaza kaza kaza. Akwai mutanen da suka zo suka yi ca akan maganganun. Wannan ya faɗa nashi, wancan ya faɗa nashi, wancan ya faɗa nashi, wancan ya faɗa nashi. To wallahi wallahi majority wannan maganganun da mutane suke akwai masu son zuciya. Dan son zuciya zan ci. A'a Adamu bai kamata ka ce ka yi kaza ba. A'a Adamu ka yi haƙuri. A'a Adamu waye Adamu. Na rantse da Allah, tun da kuka ga bawan Allah nan wannan karin ya fito ya yi magana, ya yi ƙoƙari ba. Ya jima yana ƙoƙari, ya jima yana ƙoƙari. Na rantse da Allah, ni rayuwata da wannan bawan Allah Adamu Zango, wallahi tallahi abubuwan da na ɗauka a rayuwa, misalan da na ɗauka a rayuwa, Allah ba za su yi iri kala kala, abubuwa iri kala daban-daban. Wani abu idan aka masa na tsaya, idan na ga yadda ina rayuwa da shi, na ga ya yi haƙuri ya shanye. Wani abun damuwan zai dame shi, ya rasa yadda za a yi, ya rasa abin da zai, sai dai ya kulle kanshi a ɗaki ya kwanta ya ta kuka. Amma wai mu kullum a rayuwa ta duniya mutane ba za mu damu da damuwar kanmu ba, sai dai mu dinga damuwa da damuwar wani. Kuma wai a hakan ka sa a ranka cewa kai kana so ka ci gaba. Shi wannan bawan Allah Adam A. Zango, mun gana shi kuma ba mu gama gani ba, saboda ba mu san waye shi gobe ba. Amma abin da nake so mu sani shine cewa kai mai bibiyar rayuwar shi, kai mai neman ka ga kwafsinsa ka fito duniya ka faɗa, kai mai ƙoƙarin ka je ka ɗauko sirrin gidan shi ko sirrin iyalan shi ko kuma sirrin rayuwar shi ko kuma abubuwan da yake ƙoƙari ya ɓoye ka zo ka faɗa wa duniya. Kai ka san waye kai? Ka san waye gobe Allah zai mai da kai? Ka san cewa ko Allah zai maka dama kamar na Adamu Zango, ko kuma Allah zai maka dama da yafi na Adamu Zango? Ka sani ko baka sani ba? Kuma kana son wannan abin da kai ka je kake masa kai a zuwa maka, za ka ji daɗi. Shi Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi, kai ka je kana bibiyan me sirrinsa ne ba don komai ba saboda ka zo ka samu followers. Ka fa tsaya ka yi nazari. Ba fa ta hanyar Allah kake ƙoƙarin cewa eh bari ka tsaya ka yi salloli ka gaya wa Allah damuwanka kana son ɗaukaka Allah ya ɗaukaka ma. A'a, ka sauka layi. Ko a'a yau Adamu akwai wanda zai tsaya da yawa, zai tsaya ya magana da su ya faɗa musu sirrinsa. Wasu za su je su sayar da sirrinsa, wasu kuma su ɗin za su yi amfani da wannan su je saboda su nemi followers. Akwai su da yawa. Akwai abubuwan da yake faruwa bila adadin da bala'in yawa a kansa. Ba mu yi wa kanmu adalci, barantana mu yi tunanin cewa za mu yi ma wani. In an zo an yi magana, a'a ku zo ku ce ko maula fonsto ko kuma waye fonsto ko to wallahi wallahi bari ku ji wani magana. Na rantse muku da Allah, na rantse muku da Allah da nake bauta. Ni Adamu Zango ya taimake ni kuma ya mun rana. Kuma ni ba zan taɓa yin butulci in ce yau Adamu ba mai gidana ba ne ko bai mun rana ba, wallahi ba zan taɓa yi ba. Kuma yau ni babu hujja babu dalilin da yau zan zo in ce a'a Adamu barin je in ɗauki sirrinka da na sani, ko kuma a'a barin je in ɗauki wani wanda zai ci mutuncin wani Adamu ko menene saboda in samu followers ko wani abu. To menene followers ɗin, ina zan kai su? Ina zan kai su? A duniya ne fa. Kuma a nan zan tafi in bar su. Kuma idan Allah ya sa zan same su, zan same su. In Allah ya sa ba zan samu ba, zan samu ba. Dan Allah.
Dan Allah jama'a, idan bawan Allah nan ya fito yake faɗar abin da yake ran shi, idan ba za ka mai adalci ba, dan darajar fiyayyen halitta kai shi. Idan za ka iya taya shi da addu'a matsayin ka na mai ƙaunansa, ka taya shi da addu'a. Idan kuma ba za ka iya taya shi da addu'a ba, dan Allah, dan Allah, ka gani ka yi shiru, in kuma ba za ka gani ka yi shiru ba, ka wuce ka tafi damuwanka. Ba lallai ba ne ka gani, ra'ayinsa ne ya sa shi ya post. Don Allah jama'a, mu dinga yi wa kanmu adalci a rayuwa. Wallahi ba ma yi wa kanmu adalci. Ba mu yi wa kanmu adalci. Ba ku san waye ku gobe ba. Ba mu san waye mu gobe ba. Amma kun ɗauko wannan bawan Allah, ku wurga shi can, ku wurga shi can, shi ne kaza, shi ne kaza. Ka tsaya ka yi lissafi da ƙwaƙwalwanka. Shi fa kai waye har kake ƙoƙarin cewa bari ka yi kaza kaza a kansa? Gobe waye kai? Ka sani? Ka sani ba. Ka san waye kai gobe ba. Ta iya yiwuwa ka fi shi. Ta iya yiwuwa kuma ba za ka taɓa kai shi ba har abada. Dan Allah, mu dinga yi wa mutane adalci kuma mu dinga yi wa kanmu adalci. Salamu alaikum.
Ya zo ya sani.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.